Maganar cikon kuɗin. Ina ganin za a yi min haƙuri zuwa goben Allah yadda. In na tashi fitowa sai in zo da kuɗin ko?
Ai kar ka samu damuwa. Ina mai tabbatar maka ba kowa ne zai iya biyan wannan zunzurutun kuɗin da ka biya ba akan mutumin da ba shi da alaƙa da shi. Ai ba ƙaramin ceton rai kai ba.
Amma yanzu ba za a iya gane wace ce ita ba tukunna sai ta farka tukunna ko?
Eh to, na yi magana da 'yan sandan da ka zo da su. Sun ce min tabbas ba mamaki 'yan uwanta za su kai cigiya ofis ɗin 'yan sanda ko kafafen yaɗa labarai ko kuma su duba ta a cikin asibitoci.
To yanzu wani hali take ciki? Saboda gaskiya ni fa na firgita da irin raunin da na ga ta ji.
Gaskiya tana cikin matsanancin hali. Dan da ba dan ka taimaka kai gaggawa ka ta asibiti ba, to da kuma zai iya faruwa a kanta.
Dama na san dole hakan sai ta kasance.
Ban fahimci me ke nufi ba.
Ai tun da na je na samu Jidda tana hucin takaici, ta kira ka baka ɗaga waya ba, na san dole sai an kawo ta asibiti.
Ni kin tuna amma bari in kira ta. Au, na manta ma wayar a cikin mota.
Ina fatan dai baki je kin tunzura ta ba dan na san ki da katobara.
A'a, ni dai gaskiya na gaya mata. Na ce watakila yana tare da wata ne shi yasa bai ɗaga wayanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai kin kwanto min kura. Dama da safen nan sai da na zo ta a gida kafin fito. Kin ga sai ta ɗauka da gaske ne. Jidda. Jidda. Jidda kin.
A'a. Me kake son ka gaya min, Jamilu? Baka da abin da zaka gaya min. Ka koma wurin 'yan matan naka masu son ka. Ni in ya so in na mutu zaka dawo ka ɗauki gawata.
Amma Jidda, ya kamata ki tsaya ki saurari uzurina kafin ki saurin yanke hukunci.
A'a. Babu wata sauraron uzurinka da zan yi. Ka je kawai. Ni kamar ni zuciyata ta buga. Ya ma fi mun ta buga in mutu in huta da wannan wahalar duniya.
Jidda, ya kamata ki kwantar da hankalinki saboda ki fahimci abin da nake so in miki.
Babu wani abin da zan saurara. Hankali na kuma ba zai taɓa kwanta ba. Jamilu, ka fita a cikin daren nan ka auro min wata matar.
Ni fa gaskiya na fara kosawa da wannan zafin kishin nan.
Haba Jamilu, kar ka yaudari kanka mana. Ka yi min magana da yaren da zan gane. Ka gaya min ka fara kosa da ni, amma ba ka ce ka fara kosa da zafin kishi na ba.
Duk abin da zan gaya miki ba za ki iya sai da ki kalli shi a baibai. Ba don komai ba, akwai wani kulli a zuciyarki. Kuma ina ƙoƙarin in miki bayani in fayyace miki komai.
Ai Jamilu, tun da ka fara ganin wasu mata a waje, na san cewa nan ba da jimawa ba har ciwon hauka sai ka nan.
Kada idan ki rufe, ki riƙa matuƙar adawa da abin da Allah ya halatta. Ina so in auri mace, addini na ya halatta min in auri mace ɗaya, biyu, uku, huɗu. In dai har zan yi adalci a tsakaninsu, ko kuwa? Haba! Jidda!
Alhaji, ina mai fargabar sanar da ku cewar Jidda ta samu mummunar matsala.
Wai menene ma ya same ta ne?
Kun san cewar Jidda tana sa abu a cikin ranta fiye da tunaninku. Kun san cewar Jidda tana tsananin kishin mijinta fiye da hankali. So Jidda tana yawan sa damuwa a cikin zuciyarta da yawan tunani.
Kin ji abin da nake gaya miki ko? Ba dan an bashi ya aure ta ba, da haka za ta faru? Yana talakansa da shi, matsiyaci zai kashe mana ita.
Amma kuwa ni na ga Jamilu yana matuƙar ƙoƙari akan Jidda. Domin kusan kullum sai ya kata asibitin nan domin a mata gwajin hawan jini. Kuma yana iyakacin ƙoƙarinsa gurin nuna mata soyayya da kulawa. Ban san me yasa Jidda ta saka kishi a cikin zuciyarta tana neman ta mai da shi wani ciwo da zai zama ajalinta ba.
To yanzu idan ta mutu, menene asararsa? Zuwa zai fa ya auro wata. In ba don kaddara ma da ya riga fata ba, ita fa ba sa'ar auren shi bace.
To ai ba laifinta ba ne da ta dage sai shi. Wace irin shawara ce ba a bata ba ta rabu da shi, amma tana ce. Hajiya, ke dai kina gani irin mutanen da suke zuwa neman ta daga manya-manyan gidaje, amma ta ki.
Wa ma ya sani ko asiri ya yi mata?
Ai tun da na ji na tarar da Jidda cikin tashin hankali, na san sai an yi wani abu.
Dama wani abu ne ya faru?
Ai sai da ta kira shi kusan su 100 bai ɗaga waya ba. Na ce to ba mamaki ko yana tare da wata ne yake ɗaukan wayanta.
Ai kin san abin kamar ya asirce ki. Duk abin da ya mata ko ma menene kowane iri ne ni ba ta faɗa min.
Shi kuma banda ya sa munafunci a ransa, ai da sai ya gaya mana abin da ya faru.
Ai shi yasa ko nake gara mijina, saboda na san maza ba 'yan goyo ba ne.
Ba sai ta je ta ƙara ta ba, idan bakin ciki ya kashe ta, ita ta jawo kanta.
Allah dai ya shirya, Allah ya tsare ganin gano.
To sai na mun gode.
Yauwa, Jamilu. Jidda fa ta samu gagarumin matsala. Wai takamaimai me ma ya faru?
Ba wani abu ne ya faru, kawai dai na zolaye ta ne.
Ai ko kayi zolaya mai tsada. Domin sakamakon wannan zolayar da kai ya zama silar bugawar zuciyarta. Da ba dan Jidda tana da nisan kwana a duniya ba, da yanzu ka rasa matarka. Zuciyar ɗan adam tana bugawa ne sau biyu kacal. Wanda idan ta buga na farko akan yi sa'ar ceto ran mutum kamar yadda yanzu aka ceto rayuwar Jidda. Amma fa ka sani idan zuciyarta ta sake bugawa to ka kaddara ka rasa matarka har abada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tabɗijan, ai ko wallahi idan ka kashe mana yaya ba za mu haƙura ba.
Ai ko saki ya zama dole. Domin kuwa idan ka samu nasarar kashe ta, ni fa ban tsammanin kana da kuɗin zaka biya mu diyyar ta ba.
Diya?
Tabbas. Ke haka kawai da gatanki da komai kike nema ki kashe kanki. Saboda kishin wanda bai damu da ke ba.
Ni fa ban ga laifinta ba. Kishi kumallon mata ne. Idan bata amayar da abin da yake damunta ba, ba ma jin daɗi.
Amma ko za ka yi kishin, ka yi kishin wanda ya cancanta. Ko?
Ai mijinta ne, ku bata. Ni akan kishi sai na haɗiye rai na mutu. Ni fa ko ta yaya na ji kalmar ki, zuciyata ta farfasa take yi, jini na hawa yake yi. Ni tsabagen ma kishi, kai ko kiyashi idan ya zo kusa da gidana tsallakawa yake yi. Saboda ya ma san ba na amfani da kalmar ki a gidana, ba a santa ba. Ai ni gwara mijina ya kashe ni da ya auro min wata. Gwanda ya aure ta ba ni da rai.
Shikenan, ziga ta ta kashe kanta, shi kuma ya je ya auri wata.
Alaikum salam.
Ina wuni, Hajiya? Ya jikin?
Da sauƙi, da na bata, yanzu na bata magani.
Tattauna dangane da lamarin zamantakewar yaran nan ne.
Wani abin ne kuma ya faru da su?
Kin san fa aure ana yin shi ne akan soyayya, natsuwa da kuma kwanciyar hankali.
Gaskiya ne, domin idan dai har aka ɗora shi akan mizanin ibada, sai ki ga an samu abin da ake buƙata.
Musamman idan an yi ƙwarya ta ƙwarya.
Kin san kamar yadda duk tsawon wuya yake baya wuce kai, haka kuma kowa matarsa yake aure.
Haka ne. Ai shi ya sa muka ga Jamilu ya dace da ya je auri matar da ta dace da shi.
To ita kuma matar tashi Jidda fa?
To fa kin san tun farko mu fa ba a san ranmu aka yi auren nan ba. Saboda la'akari da matsayin yarinyar da kuma irin gidan da ta fito. Wanda haka ya sa muka fuskanci matsalolin da zai faru kamar yadda yake faruwa yanzu.
Ina ganin wannan ai batu ne da ya fi kyautuwa. Ki ƙyale su a tsakaninsu su yanke abin da ya fi hukunci a gare su ko? Domin su ne suka fi sanin abin da ya fi dacewa da su. Kuma kin san mai ɗaki shi fa ya san inda yake mai yoyo.
Amma mu a matsayinmu na iyayenta, mu za mu fi sanin abin da ya dace da ita. Saboda abin da babba ya hango, yaro ko bishiyar giginya ya hau ba zai hango ba.
Aiko idan dai haka ne, kun hango mata alheri. Tunda yaron nan mutum ne mai son riko da addini da kuma kyautatuwar mu'amala tsakanin shi da mutane. Kuma bugu da ƙari, duk yadda ta isa, ta ku auri ɗan ƙwarai.
Yanzu kina nufin da ya kashe mana ya, da me zai biya mu diyar ran 'yanmu?
Ai musulunci ya wajabta diyya ne a bisa kisan kai da gangan. Kuma Jamilu ba zai yi kisan ko da ƙuda ba, barantana ɗan adam.
To yanzu waye assasa halin da ta shiga har gashi yanzu ta kusa rasa rayuwarta?
Wannan tsananin kishinsa ne da take. Kuma kishi kowa ya sani ana yin shi ne dalilin su. Kuma daman daɗin zama yakan sa mace ta mai da mijinta uba.
Ni dai ina jaddada miki cewa ki kaddara aure tsakanin Jamilu da Jidda sunansa gawa. Haka kawai ba za mu yadda kare ya kashe ragon layya ba.
To ai ita Jiddan da take suma saboda shi, ai ita za a je a tuntuɓa. Kada ku yi gaggawar raba su, domin hakan zai iya janyo a zo a yi biyu babu.
To ma in bar da kaddara, me zai kai Jidda aurensa?
Ai ita kaddara ta riga fata.
Jidda, ina mai amfani da duk wata kalma ta rarrashi saboda in tausasa tare da tarere ki dangane da halin jimami da kuma alhini da zolayata ta jefa zuciyarki a ciki. Ki haƙuri, ki aminta da abin da zan gaya miki, sannan ki mun uzuri. Ki haƙuri, ki aminta, sannan ki saurari uzurina. Wallahi, ko da wasa daidai da barbishin damuwa ban yi ne jefawa a cikin zuciyarki ba. Face kawai dai na yi zolaye ki ne saboda in auna tsagwaron so da ƙauna da kike min. Duk da dai zolayatawa ta jefa ki a cikin wani yanayi na rashin jin daɗi. Amma lokaci guda ta fito da tsantsan so da kuma ƙaunar da kike min. Ki haƙuri, kin ji? Jiya na yi bacci cikin walwala saboda matata Ba ta fushi da ni.
Ai yanzu ma matarka ba ta fushi da kai.
Zan aminta da haka in har Jidda Jamilu za ta yi mishi wannan murmushin mai tausasa zuciya, ya mai da zuciyar fara fat tamkar madara. Sannan ya wanzar da ayarin nishaɗi da kuma walwala wanda suke shiga cikin jiki da kuma jijiyoyi.
Ni ko da a ce Jamilu Jidda zai yi min alƙawarin kasancewa tare da ni ni kaɗai har iya tsawon rayuwar shi, da kuwa na mishi murmushi mai bala'in na'un gaske.
A yau wannan rana ni Jamilu nake wa matata Jidda alkawari. Ita kaɗai ce matar da zan zauna da ita a matsayin mata aure har iya tsawon ƙarshen rayuwata. Bayan ita babu wata mace face ita kaɗai.
Bar da maza in ka fito yaƙi ya ƙare. Babban kifi maganin haɗa mammu. Bangon duniya sun yi iyayensu amma sun kasa huda ka. Allah ya ban mana kai Jamilu Jidda.